Wuta. Saboda haka wajibi ne ka kiyaye zalunci, ka san Allah madaukakin sarki baya son zalunci. Sai manzon Allah ya ce, ya ku musulmi, ku ji tsoron Allah, ku warware zalunci da ke tsakaninku da wanda kuka zalunta tun kafin ranar tashin kiyama. Duk wanda ya zalunci wani, ya yi ƙoƙari kafin ranar kiyama ya mayar mishi da hakkinsa. Ku duba ku ga abubuwa da ya ta faruwa a wannan ƙasa, a wannan mimbari da sauran mimbarorinmu. Mun ja hankali al'umma, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, kar a shirya mana gadan zare mu je mu kashe 'yan uwanmu, mu je mu halaka dukiyarmu. Mu ji tsoron Allah. Mun isar da irin wannan saƙonni, da yawa daga cikin al'umma sun ji, waɗansu ko ba su ji ba. Dama ba zai yi a ce kowa da kowa ba, ba mu iya cewa kowa 100%, amma waɗanda suka ji suka kauce wa irin wannan, Allah ka saka wasu alkhairi. Waɗanda ba su ji ba sun ga abin da ya same su. Su ma har yanzu al'ummarmu ne, ba mu fatan hakan ya sake faruwa. Muna addu'a Allah ya sa su gane su gyara. Su kuma shugabanni, mun gaya musu, ku gyara, ku ji tsoron Allah, ku tuna Allah zai tambaye ku akan jinin al'umma. Duk abin da zai sa ku tsare jini ba tare da an kashe ba, ya sa ku tsare dukiya ba tare da an yi ba, ku yi iya ƙoƙarin ku har ƙarshe, ku tabbatar da kun yi abin da kuke iya. Domin ma'anan shugabanci karewa al'umma dukiyarsu da jininsu, kare musu addininsu da martabarsu da zaman lafiyarsu. ‘Yan uwa musulmai, ku dubi irin barnan da aka yi mana a jihar Kano, ku dubi irin barnan da aka yi mana a jihar Kaduna, ku dubi irin barnan da aka yi mana a jihar Gombe da sauran wurare. Dukiyanmu ne, ‘ya'yanmu ne, waɗanda aka kashe, aka zub da jininsu, waɗanda aka yi kaza. Domin dama idan ka ce za ka yi zanga-zanga na lumana, ai kai ma ka san akwai wanda yake da manufa, dama zai shigo ciki don bukatarsa ta biya. Kai kana yin na lumana, shi ko dama ba na lumana yake nema ba. Kurubi don Allah, a gari irin Kano, idan an ce za a yi zanga-zanga kuma har a kai ga masallaci, a ce an je masallaci a balle fankan masallaci, a kwashe taburma masallaci, a cire kofofin masallaci. Wai wani ma da ya zo ya ga ba komai sai makara da ake ɗaukan gawa, sai ya ce shi ma ya samu rabonsa, sai ya sungumi makara. Al'umma mu, wannan abin tausayi ne ko ba abin tausayi ba? Ba abin dariya ba ne. Al'ummar mu ta kai ga haka. Wajibi ne abin da ya faru ya zamanto mana aya ne, shugabanninmu su gano to menene za mu yi don mu hana faruwan irin wannan gaba. Wannan da ya riga ya faru, Allah kar ka maimaita mana, Allah ka kawo mana zaman lafiya. Shi yasa muka ba da umarni a masallatai cewa a yi ta alƙanut, ana roƙon Allah zaman lafiya. Waɗanda suke nufin ta mana da hankali a ƙasarmu, Allah muke roƙonka kai mana maganin su. Masu shirya, Allah ka shirya da su. Waɗanda suke kawo mana ta'addanci ta ko'ina, Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ka kawo mana sauƙin lamura, zub da jini da kashe-kashe da ɓarnan dukiya da karewar tattalin arziki da sauran damuwa da muke da shi. Ya Allah, wannan ƙasa tana buƙata, tana neman Allah ka riƙa, Allah ka taimake ta, Allah ka shigo ciki. Wannan shi ne manufar mu ta addu'a don mu samu zaman lafiya. Amma wani ma yanzu ya fassara alƙanutun cewa da wasu ake nufi. To da kai ake nufi? Ai ya kamata kai musulmi ka gane alƙanut da ya ma'anarsa a sunnance. In wani bala'i ya sako wa ƙasa, sai ai addu'a Allah ya yaye. Ba muna targeting din wani ba ne, muna neman wa ƙasar mu zaman lafiya ne. Amma dan bidiya da bai san yadda ake addu'a ba, ko addu'a irin na bidiya, ai kun ga waɗansu har fita suke su yi sallah. A musulunci ba a fita wajen gari a je a yi sallah a cewa ana da wata buƙata. Abin da ake so a yi in sallar roƙon ruwa ne, musulunci ya koyar, ana fita. Sallar idi ana fita. In kisfewar rana ko wata, ana iya zuwa masallaci a yi sallah, duk musulunci ya koyar. Amma ba inda aka ce ka ɗebi jama'a ka da su a je a yi nafila raka'a, ina ka samu? Amma an samu ka yi alƙanut saboda wani abu ya sako wa ƙasa, ka roƙi Allah ya kawo sauƙi. Ya kamata mu riƙa gane suna yi. Amma kun ga waɗansu alƙur'ani aka ɗauka wai tabarya, in an karanta ba za a sha ba, sai a bubbuga a ƙasa. Wannan bid'a ce. Ya ku bayin Allah, ku karanta alƙur'ani. Ya ku bayin Allah, ku karanta sunna, sai ku samu zaman lafiya. Wallahi duk wanda zama ahlus sunna ya zauna lafiya.
Ya bi karantarwar Alkur'ani, ya bi karantarwar sunna. Na sha karantar muku wani labari, wani bawan Allah fa mana sakatare a nan Abuja, wasu manya-manyan mutane masu manyan da suka zo ƙofar gidansa da safe ƙarfe 6:30, za shi London da yar jakarsa. Yana zuwa sai aka ce salatin Annabi goma goma, tafiyar da za ka yi Allah ya tsare. Aka daga hannu aka soma addu'a. Sai ɗayan ya ce a karanta Ayatul Kursiyu kafa 15,000. Ya ce a'a, Ayatul Kursiyu kafa 15,000, jirgi na jira na. Sai ɗaya ya ce a karanta Yasin kafa 115. Ya ce malamai ku saurara. Suka ce ai tun da an ambata, in ba a karanta ba tafiyan nan da za ka yi ba sa'a. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi. To ya za a yi? Suka ce kawo sadaka a je a yi sai a karanta maka. Ya zare jakansa ya fito da dala 10,000 ya ba su. Kenan da sassafe an damfare shi nawa? Dala 10,000. Da ya ce a karanta Ayatul Kursiyu kafa 15,000, Yasin kafa 1115, sai ka ce akaramaka Allahu, ba ni hadisin da Annabi ya ce ai wannan. Kana cewa da gudu zai juya, ya san ba shi da hujja. Addu'o'in Annabi masu sauƙi ne. Qul huwallahu uku, Nasu uku, Falaki uku, ko ba su ba ne? Ayatul Kursi ma kafa ɗaya, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 10, salatin Annabi kafa 10. In kana iya ka karanta 100 ko fiye da haka lokacin da kake iyawa. Addinin nan mai sauƙi ne. In an yi da sallah ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah so nawa? So uku. In kai so biyar kayi bidiya. Addinin nan mai sauƙi ne. Saboda haka yadda ake addu'a dole mu koya wa al'umma mu yadda ake addu'a. Musulunci ya karanta da mu. Don haka addinin Musulunci ya koya mana. Manzon Allah ya ce ku warware duk wanda ya saci kayan wani ya yi barna, ana zanga-zanga ko ana ina, ko ya yi mishi dabara ya ƙwace, mayar mishi da hakkinsa tun kafin ran kiyama. In ba haka ba, in an zo gaban Allah, in ji manzon Allah, mai sallah zai zo da sallarsa mai kyau, da azumi mai kyau, da zakka mai kyau, ibada ya yi kyau, sai a ce je ka gidan aljanna. Sai wasu ce ya Allah, muna bin sa bashi, ya cuce mu, ya zub da jinin mu, ya ha'ince mu, ya zauna a majalisa ya yi ta zagin mu. Sai a ce to yau ba za a biya ka da abin da ka cuta ba. In kuɗi ne ba a ɗaukan kuɗi. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. To tun da me za ka biya? Sallarsa a biya, azuminsa a rabar, zakkansa a rabar, ibadan da ya du a rabar wa mutane. Da zai je aljanna, yanzu ya komo ya tsaya in between. Sai wasu kuma sai ya Allah, mu ma muna bin sa bashi. Sai a ce sallan ya ƙare, azumin ya ƙare, zakka ya ƙare, ba abin da ya rage, ba abin biyan bashi. Sai su ce to ya Allah, ai muna da zunubi mu ma, yanzu a ɗauko zunubin mu, maimakon a ba mu ladansa, zunubin mu ya koma wurinsa. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Saboda haka za a ɗauko nauyinsu a ƙara mishi, a ƙara mishi, sai ya tashi yanzu da zai je aljanna, yanzu sai wuta, saboda ya ci hakkin mutane. Sai Annabi ya ce to in kuna son wanda ku san wanda ya yi asara aka yi warwa tsoron tashin kiyama, shine wannan.
Mu kiyaye hakkin junanmu, mu zama to mutanen kirki. Sai mun kiyaye, sai Allah
Sarki ya kiyaye mu. Bayin Allah da
Idan sun tsaya sun roƙi Allah, Allah ya taimako su. Saboda haka akwai waɗansu
mutane guda uku, manzon Allah ya ce addu'ar su karɓaɓɓiya ce, da sun yi addu'a nan take Allah zai karɓa. Su uku. Na ɗaya, wanda aka zalunce shi, in yi addu'a sai Allah ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka wa la ina rantsuwa da buwayata da ɗaukakata sai na taimake ka. Na biyu, matafiyi in yana tafiya, in yana addu'a Allah yana karɓan addu'a. Na uku, iyaye in sun yi wa ɗansu addu'a ko ‘'ya'yansu addu'a, addu'a karɓaɓɓiya ce. Wani bawa Allah Azabidi yana cewa duk mutumin da ya ce na kai ƙaranka zuwa wurin Allah, kenan kamar ya halatta maka fushin Allah ya sauka a kanka. In ka ce Allah ya isa, sai al'arshin Allah ya girgiza, sai Allah ya ce bawa na, me ya faru? Ce ya Allah, an zalunce ni. In ka ce haka, sai Allah ya ce sai na ɓato maka hakkinka. Wani kuma in ka ce Allah ya sai ce ya yarda, saboda bai san Allah ba, bai gano girman Allah. ‘Yan uwa musulmai, wajibi ne mu kiyaye addu'ar wanda aka zalunta, babu shamaki tsakaninta da Allah. Cikin magabata, Sa'id bin Zaid yana cikin mutane 10 da aka mishi albishir da aljanna. Wata mata sai ta ce mishi ya zalunce ta, Ya ci mata hakkin ƙasa, land. Manzo Allah ya ce duk wanda ya ci taki guda na makwabcinsa a ƙasa, za a ɗaura mishi nauyin ƙasan tun daga ƙasan bakwai, sai an ɗaura mishi a kansa a gaban Allah ran tashin kiyama. Sai Ibn Zaid ya ce, kika ce na zalunce ki hakkin ƙasa? Ya Allah, sai daga hannu, ya Allah, in ƙarya take mini, ka san ban zalunce ta ba, ya Allah, kar ta bar duniya sai ka makanta ta, kuma ya Allah, ka kashe ta a ainihin wato rami, ka kada ta a ciki. Bayan Allah, irin wannan in suka yi maka addu'a, ballantana ka zalunce su. Wallahi mai rawaito hadisi ya ce muna nan kawai wannan mata tana tafiya sai ta makance. Addu'an sahabi ya kanta, ta makance, tana tafiya sai ta fada a rami, ƙarshe sai ta mutu. Kenan wanda ka zalunta in yi addu'a, addu'an karɓaɓɓiya ce. Wata baiwa Allah Zanira a Makka, ita kuma ta makance, bayan baiwa Allah ce mai ibada, sai aka ringa mata izgili saboda ta shiga musulunci, wai ta makance. Ta ce, ya Allah, ka ga izgilin da ake mini, ya Allah, wannan addinin ka gaskiya ne, ina roƙonka domin aya ka nuna wa mutanen nan addinin musulunci gaskiya ne, ka dawo min da ganina. Tana gamawa sai ga ganinta ya dawo. Ya ko bayan Allah, addinin musulunci gaskiya ne. Duk wanda ya shiga cikin matsi, in ya roƙi Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki yakan ansa mishi, sai ya zamanto ya warware mishi ainihin wato matsalarsa. Don haka ya ku bayan Allah, wajibi ne ku ji tsoron Allah. Qur'ani ya ba mu labarin waɗansu matasa da ainihin wato ubansu mai dukiya ne, in yayi noma yakan ɗauki amfanin gona ya ta sadaka. Saura kwanaki kaɗan za a raba sadaka, sai Allah ya karɓi rayuwarsa. Karanta suratul Qalam, Nun wal qalam. Suna tashi ‘ya'yan suka ce, to yanzu babanmu dama dukiyan da yake bayar wannan mu ba ma jin daɗinsa. Saboda haka a wannan lokaci suka ce, to tun da dai haka ne, ba mu ƙara ba wani talaka wani kayan noma, ba baba ya mutu ba, to shikenan. Suka yi mitin cikin dare don su halaka, sun hana talakawa abincin da ubansu ke bayarwa. Shi yasa dole ka tsaya akan tarbiyyar 'ya'yanka, ka nuna musu addini. Tun magabata Qur'ani ya ba mu labari da suka yi haka, suka kwanta da niyan su yi rowa, sai Allah ya tura da mala'ika, sai ya je ya zaga gonan, ya yi kururuwa wa gonan, sai gonan ta ƙone gaba ɗaya. Sun hana talakawa, sai Allah ya haramta musu. Fa asbahat qasarim, ta zamanto kamar gonar da aka girbe ta, ta ƙone, ba komai a ciki. Su ko suna tashi cewa mu yi sauri, a gudu ala harsikum, ku je da sassafe ku girbe gonan. Suna zuwa wannan gonan, sai suka wuce gonan, ba su gane ta ba, ta ƙone. Suka ce, wannan gonar ce? Suka ce ita ce. Daga baya sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ai na gaya muku kar mu yadda mu yi mummunan tunani akan talakawa, gashi abin da muka yi ya dawo kanmu. Daga nan suka yi nadama, suka tuba. A wani riwayan an ce bayan tubansu Allah ya sake dawo musu da shi. Kenan kar ka zamanto azzalumi. In ka zama azzalumi, sai Allah madaukakin sarki ya ainihin wato sanya zaluncin da kai ya koma kanka. Yan uwa musulmai, duk mutumin da ke da ma'aikata a ƙarƙashinsa, ya ba su hakkinsu tun kafin zufansu ya bushe, kar ya takura su, kada ya hana su hakki. Idan ya hana su hakki, zalunci ne. Saboda haka manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce yana cikin wato manya-manyan zunubai ya zama bawan Allah yana hana hakkin masu rauni. Ya ku bayin Allah, yana ɗaya daga cikin zalunci shiga mutuncin masu mutunci, a dinga magana a kansu, ana walakanta su, ana cin zarafinsu. Duk mutumin da ke haka ya zamanto azzalumi. Ya ku bayin Allah, mace a gidan miji ta ba wa mijinta haƙƙi, haƙƙin da Allah ya ce ta bashi. In ta takaita bata bayar ba, ta ci amanar mijinta, ta yi zalunci. Mai gida akwai hakkokin mata ya bata na girmama ta. In yayi haka yayi abin da ya kamata. In bai ba matarsa haƙƙinta ba wurin ciyarwa da kulawa, yayi zalunci. Duk wanda ke da mata biyu ko fiye da haka, sai ya zamanto ya karkata zuwa guda ɗaya, komai da ɗaya ke baya da sauran, zai tashi gaban Allah ran tashin kiyama gefensa ɗaya ya yanke, yana ainihin wato ya shanye, ya zamanto paralyze. Daga nan ya san makomarsa.
Duk wanda yake da 'ya'ya fiye da ɗaya, biyu, uku har zuwa sama, in zai musu kyauta ya yi musu iri ɗaya. In ya keɓe waɗansu ya ba waɗansu ya hana waɗansu, ya zama azzalumi. Duk wanda yake irin wannan a gaban Allah ran tashin kiyama zai tashi cikin ainihin wato azzalumai. Yan uwa, kowa da irin abin da yake hakki ne akan sai kiyaye domin kada ya zamanto azzalumi gaban Allah ran tashin kiyama. Yan uwa musulmai, huɗubar tana da girma kuma tana da yawa. In Allah ya daga gaba kaɗan za mu ƙara faɗaɗawa, mu ƙara gane abin da ya kamata mu yi don kiyaye hakkokin makwabta, hakkokin abokanan zama, hakkokin ƙasarmu, hakkokin shugabanninmu. Idan muna son al'amura ya ƙara yin kyau, ƙasa ta ƙara yin kyau, ƙasa ta ƙara yin albarka, to sai mun yi haƙuri da junanmu, sai kuma mun yi wata juna uzuri, sai mun ba wa kowa haƙƙi, sai shugabanni sun zamanto masu tausayi, sai kuma na ƙasa sun zamanto masu ɗa'a. Sannan shugabannin nan suna buƙatar a yi musu addu'a. Shi yasa in ka shiga Saudi Arabia, duk mimbarin da za a yi sallah sai liman ya yi wa shugaban ƙasa da mataimakansa addu'a. Yin haka taimakawa ƙasar ne. Amma yanzu da zaran al'umma liman ya zama yana addu'a ga shugaba, Allah ka shirye shi, Allah ka yi kaza, sai a ce an ba shi kuɗi, an ba shi kuɗi, an ba shi kuɗi. Ah, to in an bani kuɗi yanzu baka son kai ƙasan ka zauna lafiya? Amma inda zai hau mimbari ya tsine wa shugaba ya yi kaza, sai a ce kaji mutumin kirki. Sannan masu irin wannan in bala'in ya tashi su ne masu fara gudu. Ina wayanda suka ce a je a yi zanga-zanga, ina suke? Da abin ya faru kuma sun dawo suna ce a mu na lumana muka ce a yi, ba mu ce a je a yi. A'a, dan adam haka yake. Ya ku yan uwa, mu yawaita wa shugabanninmu addu'a. In suna da yanayin yin zalunci, Allah ka hana su yin zalunci, Allah ka shirye mana da su, Allah ka sanya musu tausayi. In mun yi wannan, tausayin ya shiga zuciyarsu, alherin zai faɗo kanmu ko ba zai faɗo ba? Abin da ya kamata kenan. Yadda kake wa 'ya'yanka addu'a a gidanka, haka ya kamata shugabanninka ka ringa musu addu'a. Ya Allah, muna roƙonka ka shirye shugabanninmu. Ya Allah, ka zauna da Najeriya lafiya. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wa ansur ibadak al-mu'minin. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuq wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma inna nas'aluka al-amna wal afiya fi Nigeria. Allahumma aminna wa asli a'immatana wa la umurina برحمتك يا ارحم الراحمين. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.